بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wadda Usaimin ya yi, rahimahullah. Yau kuma muna babin da zai yi magana akan cutar da wato musulmi. Allah ya tsare mu. Allah Usman, gyara mana wannan. Cutar da wato musulmi ita ce alkabiratu rabi'a wal khamsun, wato zunubi na 54, wato aziyatu ibadillah wa tatawul, wato shine cutar da musulmai. Network ne yake da matsala. Wato cutar da musulmi da tsawaitawa wato a kan shi. Ma'ana dai wannan babin yana so ya nuna bai halatta cutar da wani daga cikin bayin Allah, ko da kalma ko da aiki ko da wani abu mai kama da haka. Amma kafin mu ci gaba, akwai wata tambaya doguwa wadda mai ita yake cewa: "Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Allah ya sa haka, amin. Bayan gaisuwa malam, ga tambaya na kamar haka: Mai hukuncin da uba yake fassara 'yarsa da mugayen kalamai kamar haka, ko ya ce mata karuwa ko kuma 'yar iska ko na tsane ki? To mai hukuncin hakan, malam? Kuma wallahi malam, daga gida sai makaranta sai aika, shi kenan malam, tsakanina da." To ban gano wannan ba. A taƙaice dai, ko ban karanta duka tambayar ba, ina ganin abin da ya kamata a faɗa an faɗa ko? To yawanci irin waɗannan kalmomi mu sanya za mu da su ba, kuma ai wannan ba tambaya ba ce, wannan labari ne kawai. Me hukuncin yin haka? Ko ba malami, ko a tasha ka je ka tsaya ka faɗi waɗannan kalmomi ka ce mai hukunci, kowa zai gaya maka. Haka ne?
Ba dole sai malami ba. Ba dole ne sai an tambaye mu hukuncin irin wannan ba. Kawai yanzu haka kawai ka je tasha ka tsaya ka samu wata ka ce karuwa ce, wani zai gaya maka hukuncin ka ai. Ba malami a ciki za a faɗa. To kuma matsalar shi ne duk irin waɗannan abubuwa yayin da za a yi magana masu yin su duk ba sa nan. Ba sa nan. Wanda zai zo nan wajen karatun ba zai iya irin wannan maganganun ba. Ya ga ‘yarsa ya ce mata karuwa, ba wani wanda yake zuwa nan wanda zai zo ya yi irin wannan. Babu shi. Babu wani wanda zai yake zuwa wajen karatun nan kuma haka ya ga ‘yarsa ya ce mata ‘yar iska. Kaga kenan mu za mu kaɗa rawan kuma mu za mu taka kuma mu zai ƙare a kanmu. Idan dai kun fahimce ni, duk irin waɗannan iyayen ba gurin wanda suke zuwa, ba su da kowa, ba su da malami. Ko ba a gane ba? Ba su da malami. Dama ba koyo ake ba. Shaiɗan ne kawai yake sawa mutane suke yi, ka yi kuskure. Shaiɗan ne yake sakawa mutane suke yi. Don haka ire-iren waɗannan abubuwan jan hankali ne kullum ya kamata ana cewa a gaya ma 'ya'ya magana ko kalma ta kirki, banda zagi, banda la'ana, banda tsinuwa, banda mummunan fata. Nan mun karanta a nan mun ce ko da sun ɓata maka rai, 'ya'yanka ne, abin da ya kamata ka ce aslahakallah. Abin da muka koya wa mutane kenan. To mutane ba sa ƙaunar a koya musu abin yadda ya kamata, ko an koya musu ba yi suke yi ba. Saboda haka sai dai kai ta yi kai, gobe ma in wani damuwarsa ta ishe shi, in ya ga abin shi ma ya ɗauko ya faɗa. Shi kenan fa abin da za a yi ta yi kenan kullum. Abin da za a yi ta yi kenan. Ba ma gushewa akan irin waɗannan abubuwa kullum haka. Wanda bai sani ba sai in abin ya same shi ne zai tuno da a rubuta wa su malam takarda ko? Yawa, kullum akai ake, kullum wannan abin ake faɗi. Ba shi kawai Malam Usman ba zai yi ba ne. Network ne, matsala ce kawai ta network. So saboda haka za ka ga ba za a yi ba, sai dai a yi ta faɗa kawai. Amma ta yaya mutum zai haifi 'ya kuma ya rinka tsine mata? Kuma ya za ka yi ka haifi 'yarka ka ce mata karuwa? Kuma ya za a yi ka haifi 'yarka ka ce 'yar iska? Ka yi ne iskar kenan ko? Kaga hankali ba zai yarda da wannan ba. Tacaccen hankali kamar yadda muka ambata jiya ba zai yi wannan aikin ba. So wannan ba abu ne wanda sai an tambayi hukunci ba. Masu yin irin waɗannan abubuwan su daina. Shi yasa wani lokaci za ka ga magidanta su suka lalata gidajensu da kansu. Mutane su suka lalata gidajensu wato da kansu, suka lalata 'ya'yansu, suka lalata arzikinsu, suka lalata matansu da kansu. Saboda wallahi wani baya iya yi ma gidansa fatan alheri, baya yi ma matansa addu'ar alheri, baya yi ma 'ya'yansa fatan alheri. Daga dai ransa ya ɓaci zai tashi ya ta tsinuwa. Wani fa a gurinsa 'ya'yansa suka koyi ashar. Da can ba su san ashar ba, tun da Allah ya halitta su aka haife su ba su san ashar ba. Amma babansu ya koya musu ko uwarsu ta koya musu. Haka ne? To yanzu wannan shi zai zo ya yi ta kuka ya ce an tara masa 'yan iska a gari. Ba shi ya tara ma kansa ba? So galibin lalacewar matasanmu ma da kake gani, wallahi wasu duk abin ya taso daga gidajensu ne, daga wajen iyayensu yake. Na'am? Wallahi galibi.
Ga wasu sun caka wani mutum wuƙa, galibi daga wajen iyayensu ya taso, ba ma daga kansu ba. Saboda ba inda Allah ya ɗora maka, ya ɗora ma gwamnati sai ta yi ma 'ya'yanka tarbiyya. Ba wanda ba a addini ba wannan. Ko kana son sai an gaya ma dalili? Ai ba gwamnati ne ta yi maka jima'in ba ko? Ko gwamnati ne ta yi jima'i aka haifi 'ya'yan? Amma ka iya jima'in ba ka iya tarbiyyar ba? Mu gaya mu kanmu gaskiya mana. Gwamnati ita ta yi jima'i? To kai kai ko? Kai ne kai. Da sha'awarka da kwaɗayinka da fitina da jaraba irin taka ya sa ka je kai ka haifo ɗan. To aiko ka san akwai nauyi. Idan kana cikin masu imani, Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum. In dai kana cikin masu imani, Allah ya kiran ka yi, kana ciki? To kaga ka haɗa biyu kenan. Ka yi jima'i kuma ka ce kana da imani, ka haɗa biyu ko? Tambayar ka ake. Ka haɗa biyu kenan. Ka yi jima'i kuma kana da imani. Wani ba zai ji daɗin magana ba, amma dole wallahi sai mun faɗa. Ka yi jima'i kuma ka ce kana da imani. To sai Allah ya ce tunda ka yi jima'i kuma kana da imani, kuma ka san a ƙarƙashin jima'i ake haifuwar mutum ko? Baka sani ba? A'a, tambayar ka ake, baka sani ba? Ka sani. To sai Allah ya ce wannan abin da ka yi na jima'i ka haife shi, wa ku anfusakum wa ahlikum, ku tseratar da kanku da 'ya'yan naku. A nan Allah ya kira gwamnati ta tseratar maka da 'ya'yan? Bai kira ta ba ko? Wa aka kira? Kai aka kira. Haka ne? Idan mun je hadisin manzo Allah kuma cewa yake, kullu maulud, duk abin haifuwa da ka sani wadda aka haife shi, yuladu aka haife shi, manzo Allah ya ce yuladu alal fitra, an haife shi ne akan fitira ta addini, wanda kuma Allah ya ce ita ce fitratan lahi allati fatarat nasa alaiha, ita ce wadda muka halicce ku akanta. Amma da aka zo kan lalacewar abin da aka haifa bai samu tarbiyya ba, bai samu addini ba, bai samu hali na gari ba, Allah bai kira gwamnati ba, bai kira malami ba, sai ya ce illa anna abawahu, ko sai ya ce sai dai iyayensa guda biyu, da uwarsa da ubansa, yuhawwidanihi, su mayar da shi ba Yahudi, au yunassiranihi, ko su mayar da shi ba nasare, au yunajjisanihi, ko su mayar da shi ba majuse, pagan marar addini, ko kuma su mayar da shi ba wani abun da ba wannan ba. Iyaye ne. Allah bai kira su gwamnati ba. In ma za ka ɗora ma wasu 'yan siyasa ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, to ka fara zargin kanka. Wallahi ka fara zargin kanka. Na yawwa, su ma samunsa suka yi bayan ka jefar da shi. Kuma ka dubi communication da Allah ya haɗa alaƙa tsakanin ɗa da ubansa, da alaƙar da ya haɗa tsakanin uwarsa da ubansa. Wallahi bai haɗa wannan alaƙar da gwamnati da wannan yaron ba, kamar yadda Allah ya haɗa alaƙar ka kai uba da ɗansa. Yanzu fa komin shirgegiyar motarka, a mata kwalliya a ƙwalƙwale ta, idan za ka ɗauko wani mutum ya yashe maka shadda a gidanka da tsummansa haka, ka ɗauko shi a mota ka dawo da shi gidansa, idan kuka fita da wannan mai tsumman, da kai da shirgegiyar motar da farar shaddarka da kake da ita da motar, ɗan wannan mutumin wallahi ba zai zo gunka ba, wurin babansa zai tafi. Ka miƙa hannu ka ce za ka ɗauke shi, ka ga in zai yadda da kai, saboda alaƙar da Allah ya haɗa tsakanin ɗan da uban. Wallahi sai in ka miƙa hannu za ka ɗauke shi, zai kauce maka, zai tafi wajen babansa ne mai tsumman, Wannan alaƙa wace irin alaƙa ce Allah ya haɗa mai ƙarfin gaske? Amma duk da haka wani uba ya zo ya sake ya bar ɗansa su yi ta yin abin da aka ga dama, kuma sannan wai ya zo yana yi wa mutane wai cewa gwamnati ta ce masa kaza, ta masa kaza. Baka kyauta ma kanka ba. Jama'a, ko ba gaskiya ba ne? Da a wannan kuma a hakan ɗin yanzu da wannan tsumman da kake da shi, idan ka ce za ka masallaci, to yaron bin ka zai. Haka ne? Idan ka ce za ka tafi kasuwa, bin ka zai. Mun ga 'ya'yan da ana riƙe su suna kuka da uwarsu za ta je anguwa, da kyar ake mai da su gida. Sai an yaudare su da ko za a siyo musu minti ko wani abu mai kama da haka, sannan su haƙura saboda sun gaskata uwar za ta kawo mintin, sai ya koma ya zauna. Jama'a, duk ba haka ba ne? To duk wannan alaƙar da Allah ya saka, ya ce kuma kai kai jima'i, ya ce kuma kai kai imani, ya ce kuma ka tseratar da shi, kuma sannan ka zo ka jefar da shi, kuma yanzu kai kake kiransa dan iska, kuma kai kake kiransa karuwa. Duk wannan alaƙar da Allah ya haɗa, ai ka ci amana ai. Jama'a, ba a gaya muku gaskiya ba? Na? To, saboda haka sai a dubi abubuwa yadda suke. Idan da za ka yi maintaining ɗin wannan yaron da zai bi ka masallaci, ba ka sakar da shi ka jefar da shi ba, haka kuke tafiya har ya kai shekara 18, ba zai fanɗare maka ba. Jama'a, ko zai fanɗare? Wallahi ba zai fanɗare ba. Shi yasa Ibnul Qayyim ya ce duk ɗan da ka ga ya lalace, 95% na lalacewansa ubansa ne da uwarsa, ba wani mutum ne akan layi ba, ubansa ne ya lalata shi. Duk ƴaƴan nan da ake kallon su sun lalace, wallahi tallahi iyayensu ne suka lalata su. Kar ma ku ɗora ma gwamnati. In ka riƙe shi gam, gona tare za ku tafi, masallaci tare za ku je, karatu kullum yana kusa da kai, baka sake shi ba. To su ma iyaye mata matsalarsu lokacin da suke kula da yaran shine ba su fara magana ba. A wannan lokacin uwa take yi ma yaro wanka, ta yi masa kwalliya, ta saka masa kaya, ta rinka rawar da shi, ta dawo mahaukaciya a gabansa kamar yadda shi yake, tana rawar da shi, tana ta dariya, tana ta shi dai ba ruwansa. A wannan lokacin ne wai take kula da shi. Amma in yi shekara 7, to ta ya da shi. Yawanci haka muke. Shekara 7 bata san abokansa ba, bata san ina yake ba. Sai ya je ya zana motar wani, an biyo shi a guje, sai ta saka shi a ƙarƙashin gado. Tana ɓoye munafuki kenan yanzu. Kuma wannan halin take koya masa. In ya sato kayan wani ya shigo gida a guje an biyo shi, sai ta cusa shi ƙarƙashin gado, ta ce ita ma bata gan shi ba tun da safe da ya fita, bata gan shi ba, kuma ƙarya take. Irin fa abin da ake kenan. To ya gane wannan uwar macuciya ce, ta cuci babansu. Shi yasa idan ta bashi kuɗin magi, in an bata ₦50, sai je dawo mata da ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, ya ce magin ya yi tsada, ya riƙe ₦20. Ya san uwarsa macuciya ne kuma ya koya. Ni kam ko ba haka ba ne lamarin? Haka lamarin yake ta tafiya. So iyaye ku gyara. Wannan shine gaskiyar magana. Ko malaman makaranta ba za ka zarge su ba akan wannan, sai ka gyara naka. Malamin da yake makaranta kar ka zarge shi tukunna, sai ka fara. Ballantana yanzu da islamiyya da makarantun boko, a mafi rinjayen lokaci cewa za a yi ku kai shi saboda ya gagare mu yanzu ana. Ku kai shi islamiyyar ma, ko irin islamiyyar ma ba dan Allah ka kai shi ba, dan ya dame ka ne yanzu. Haka ne. Kuma ba kwa son a yi magana. To wallahi za mu yi, in ma ba kwa so za mu yi magana, ni ba ruwana. In ma ba kwa so sai an faɗa, saboda ba ku yi abin da ya kamata ba. Don haka Allah ya haɗa alaƙarka da ɗanka alaƙa mai kwakwara, kuma kamata ya yi ka yi maintaining ɗinta. So iyaye, ku daina zagin 'ya'yanku da tsinuwa da la'antar su da ce musu karuwai ko wasu abubuwa, ba daidai ba ne. Allah ya sauke. Muna babin alkabiratun rabi'a wal khamsun, wato zunubi Na 54 shine aziyatul ibadillah, cutar da bayin Allah, wa tatawwuli alaihim, da kuma tsawaita ko za abin nan maganganu a kansu. Allah ya buɗe da wata aya tana cewa wallazina yu'zuna almu'minina, waɗannan da suke cutar da muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da abin da muminan suka aikata ba. To irin waɗannan mutane da za su cutar da wani mutum mumini, namiji ko mace, ba tare da abin da shi muminin ya aikata ba, haka kawai ka ƙago ƙarya ka ɗora ma wani ba tare da ya aikata ba, ka cutar da shi. Haka kawai ka yaɓa masa maganar ƙarya ba tare da ya aikata wani laifi ba, ko don maƙwabtaka, ko don kusanci, ko don wata sana'a, ko don wani abu da ya haɗa ku da shi, kake cutar da shi da bakinka da maganganunka ba tare da abin da ya aikata ba. Faqad ihtamalu, Allah ya ce waɗannan sun ɗauki buhtanan, ƙarya, wato sun ɗora ma kansu ƙiran ƙarya, wa ithman, da zunubi, mubinan, wanda yake a bayyane. A wannan ayar za mu ga daidai da magana, daidai da kalma, daidai da aiki, daidai da wani abu, ba a yadda ka cutar da wanda yake mumini, an gane, namiji ko mace. To wadda ma ba mumini ba, baya halatta ka cutar da shi, balle kuma mumini dan uwanka. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya sake cewa wakhfir janahaka, ka sassake fuka-fukanka, limanittaba aka, ga waɗanda suka bi ka, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Ma'ana shine ka tausaya musu, ka rangwanta musu. Wannan ita ce rayuwa. Kun ga Allah ya hana cutarwa a can, a nan kuma ya ba da umarnin a tausaya ma juna. Wannan koyarwar kaɗai idan da mu ɗauke ta, da ta ishe mu rayuwa, mu rayu cikin jin daɗi. Wato an hana ka cutar da wani, sannan an umurce ka gaji tausayin wani. To ai in wannan aka same shi a cikin al'umma, an huta, ko ba a huta ba? Ba za ka cutar ba, kuma an umarce ka da ka kyautata masa, ka ji tausayinsa. Wa abi Hurairah radiyallahu anhu, Aba Hurairah ya ruwaito hadisi, kala, yana cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, kala, ya ce man adali waliyan, wanda ya gaba, ya ƙi, ya ɗora gabarsa da ƙiyayyarsa a kan majibincina, shi ne waliyina, mai bina, mai mun ɗa'a, mai aikata aiki nagari. Ba ka da aiki sai cutar da shi, ba ka da aiki sai gaba da shi. To sai Allah ya ce faqad azantuhu bil harbi, a gaya ma wannan mutumin na ɗaura yaƙi da shi, na ɗaura yaƙi da wannan mutum. Idan za ka cutar da bawan Allah mai bin Allah, ka yi masa ƙazafi, ka yi masa ƙarya, ka cutar da shi, duk wani abu nasa kana cutarwa, to Allah ya ce yana sanar da kai akwai yaƙi tsakaninka kai da shi, tsakaninka kai da shi. Wane irin makamai za ka ɗauko? Wace irin ɗamara ya kamata ka yi? Kuma ta ina za ka fara? Ta gabas ko ta yamma, ko ta kudu ko ta arewa? Ta ina za ka fara faɗa da Allah? Ta ina za ka fara? Wannan fa saboda ka taɓa bawansa na gari. Shi yasa wallahi wasu mutane za ka ga suna taɓa bayin Allah, suna cutar da bayin Allah. To irin yaƙin da yake gabansu ba wanda ya san iyakacinsa sai Allah. Irin bala'in da suke ɗora ma kansu, wato sai shi Allah. Allah kaɗai ya san iya abin da zai musu. Saboda a cikin mutane akwai waɗanda Allah yake kishinsu, baya son taɓa su. Idan ka taɓa su kuma ka taɓo ma kanka musifa. Akwai su suna nan a cikin mutane. Kuma irin waɗannan mutanen ba a riga ake gane su ba, ba a gidaje ake gane su ba, ba a hawa mota ake gane su ba. Suna nan ne kawai a cikin bayin Allah haka suke.
Shi yasa ka kiyayi kowane irin mutum da ka gani. Kar ka ga wani mutum cikin tsumma ka wulaƙanta shi. Kada ka ga wani mutum kawai wai sai yayi barema yake cin abinci ka rinka wulaƙanta shi. Kada ka ga wani mutum sai yayi dako yake cin abinci ka wulaƙanta shi. Kada ka ga wani mutum sai ya yashe kwata yake cin abinci ka wulaƙanta shi. Duk abin ba a nan yake ba. Manzo Allah ya ce akwai wasu daga cikin mutane waɗanda idan suka nemi aure ba za a ba su ba. In an kama su ba mai zuwa belinsu. Amma wallahi da za su ce ma Allah ya yi ruwan sama zai yi, saboda matsayinsu a gun Allah. Ya ce akwai wasu mutane kuma ɗirka-ɗirka ne, sun ƙoshi ɓuɓul-ɓuɓul. Manzo Allah ya ce su kuma suna nan ɗirka-ɗirka, idan ka gansu ɓulɓul da su kamar an bare su a leda. Amma manzo Allah ya ce wallahi in ka ɗora su akan mizani ranar tashin alkiyama ba su kai nauyin sauro ba. Duk jikinsu nan na banza ne. So yanzu kuma kawai buƙatar a ganka da ƙatuwar riga da shirgegiyar mota, so ko aure ne za a baka. Alabashi daga baya ka zo ka zagi uban matar ma. Ah, duk yana faruwa ai. Ai, yana faruwa. Ka bi kuɗin, za ka sha wulaƙanci kuwa, tunda an ce dama inda kwaɗayi da wulaƙanci ko. So akwai waɗanda khafidatur rafi'a a duniyar in ka gansu ba su da matsayin komai, wataƙila a taka su a wuce ba mai cewa komai. Amma wallahi in alkiyama ta tsaya rafi'a, Allah ya ce maɗaukaka ne, suna da girman daraja a gurinmu. Ka kiyayi tozarta ɗan adam, ka kiyayi cin mutuncin ɗan adam. Yau kuma kun ga kawai kamar sana'a ce ma ta zama haka. Ka yi wa mutum barkwance, ka faɗi munanan maganganu a kansa, kuma ka rantse da Allah, kuma ka cilla abun a duniya kowa ya gani. Za ka gane iyakacinka shekara 90 kana cikin wannan abu. Idan ka gama 90, ko an kawo maka waya, kowace irin waya ce aka kawo maka, ba za ka iya wannan aikin ba. Ka riga ka tafi, zamaninka ya wuce, illa zunubanka suna nan a tare, za a hukunta ka da su. Ka kiyayi kanka. Na dai gaya maka ko baka ji ba? Na gaya ma ko? Kai ma an gaya ma? To shikenan, wallahi ka kiyaye kanka, ka riƙe kawai, ka bi Allah, ka zamanto mai tawadu'i. In ma mutane sun zage ka akan bin Allah, shikenan. Na'am. Allah ya ce a gaya, annabi ya ce a gaya masa cikin hadisul qudus, faqad azantuhu bil harbi, ina sanar da shi akwai yaƙi tsakaninmu da shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce, faqad barazani bil muharaba, wannan mutumin ya yi min mubaraza. In an ce mubaraza yana nufin fito na fito, kai ka fito da makami, Allah ya fito da makami, sai a gwabza. Shine kayi mubaraza da Ubangiji. Yanzu jama'a, Allah yana gaya maka wannan magana, inda kana da hankali ai ya kamata ka daina ko? Yawa, inda kai ba sarkin mahaukata ba ne, ya kamata ka bari. Allah ya ce na fito fa da shiri, kai ma fito. Za ka fito? Fakad barazani bil muharaba, wannan yayi mubaraza da ni, fito na fito da yin yaƙi da ni. Ai a alamtuhu, ina sanar da shi anni muharibul lahu, cewa ni zan yaƙe shi, in ji Allah. Wa fil hadisi, ya zo a cikin wani hadisi, anna Aba Sufyan, cewa Aba Sufyan kafin ya musulunta kenan, ata ala Salman, ya zo wajen Salman, Salmanul Farisi, wa Suhaib, da kuma Suhaibu, shi kuma Suhaibur Rumi, da kuma Bilal, shi kuma Bilalul Habashi. An ce waɗannan dukkansu kamar ɓangarorin ƙasashe suke wakilta a cikin musulunci. Misali, sai ga sarkin Makka ba Ƙuraishe. Kaga dai Salmanu Farisi daga Iran yake aiko, Suhaib shi kuma daga Rum yake, sai Bilal shi kuma daga Habasha.
Amma dukkansu sahabbai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Sufiyanu Suri yake cewa faƙalu a fi nafarin, ya same su cikin wasu mutane. Faƙalu, sai suka ce, ma akhadha suyufullahi an aduwillahi ma akhazaha. Wato kamar wata irin magana ce. Kun san waɗannan mutane guda uku da muka ambata, ko malam ya ambace su, ko kuma ruwaya ta ambace su, dukkansu ba wanda bai sha azaba a hannun Ƙuraishawa ba. Dukkansu, kowa ya sha wahala a kai. To sai ga shi kuma a cikin wasu sahabbai, a cikin wasu jama'a, sai ga Sufiyanu, sai ga shi Aba Sufyan yana wucewa. Kafiri ne, an gane, a lokacin bai musulunta ba. Bilal da Salmanu da Suhaib sai suka tuna irin azabar da suka sha, amma ga shi takwabin Allah bai kai kan wannan mutumin an kashe shi ba. Kamar takwabin Ubangiji misali ko bai kai ga abin da aka so ya kamo ba, don ya kamata a ce an kashe Sufiyanu saboda azabar da yawa musulmai. Kun fahimta? Wato kenan an yaƙi wasu kafirai, takobi ya hau kansu, an kashe su akan kafircinsu. Amma ga shi sarkin kafircin da ya sa ake azabtar da su kuma takobin bai kai ga sare wuyansu ba. Don haka kamar ma takobin Ubangiji bai kai inda ya kamata a ce an kai ba. Da ya kamata a ce wannan mutumin an kashe shi ne, amma ga shi yana yawo. Wannan kalma, fakala Abubakar, Abubakar sai ce, a taƙuluna hadha shaykh Quraishin wa sayyidu, a taƙuluna, shin kuna faɗa ma wannan tsoho na Ƙuraishawa shugabansa haka? Shi Abubakar ransa ne ya ɓaci, kamar sun rena ko dai kamar sun ɗanyi wani abu da shi ransa yake ganin ai Allah kan ba a nuna masa kaza da kaza ga abin da zai. Sai ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai ya bashi labari. Fa kala, sai Annabi ya ce masa, ya Ababakar, ya kai Ababakar, la'allaka abghadtahu. Ya ce mai yiwa ka ji haushinsu da wannan magana da suka yi, mai yiwa ka ji haushinsu shi yasa ka tafi kake wannan magana. Idan ku ka ji haushinsu, laqad aghdabta rabbak, to babu shakka ka fusata Ubangijinka. Kenan bai kamata ran Abubakar ya ɓaci akan maganar da su suka faɗi ba, saboda waɗannan bayan Allah abin da suka faɗa shi Ubangiji yana tare da su kenan akan maganar da suka yi. So bai kamata ranka ya ɓaci akan wannan ba. Fa'atahum Abubakar, sai Abubakar ya koma ya je ya same su. Faƙala, da ya ga zuwansa sai fara, ya ikhwata, ya ‘yan uwana. Wannan kalma tana nuna ya sassauto ko ya sauko daga inda yake da ya ‘yan uwana, abghadtukum, wato na fusata ku. Faƙalu la, suka ce a mu ko kaɗan baka fusata mu ba. Yaghfirullahu lak ya akhi, Allah ya gafarta a gare ka ya ɗan uwana. Wa qauluhum, ya ce faɗin su da ya ce ma akhazaha, ay lam tastawfi haqqaha minhu, kamar takwabin Allah din bai cika haƙƙinsa ba akan wannan Sufyanun, da ya kamata a ce takwabin Allah ya kashe shi. Kun fahimci magana ko? Da wannan kamar ya fusata Abubakar, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kenan yanzu idan wannan kalma da Abubakar ya faɗi a kansu an kawo ta a wannan babin, to kamar ma ka faɗi wata kalma a kan ɗan uwanka wadda bata dace da shi ba cutarwa ne. Don babin da muke kenan, babin da muke kenan. Saboda haka kowace irin kalma za ka faɗa, kada ka faɗi kalmar da za ta cutar da wani.
Da za ta ɓata ma wani, ta fusa ta wani, bai kamata ka faɗe ta ba. Yanzu anan addini da Allah me yake koya wa mutane? Kaga dai na farko ya ce karka cutar, na biyu ka sake fuka-fukanka na tausayi ko daidai da kalma. Yanzu inda wannan koyarwan ake bi, jama'a, da ba a huta ba? Ai da mun huta. Ita hasada ma kaga mai yin tafi wahala yake sha. Wala duk wanda ka samu yana hasada wahala yake sha. Duk kuma aikin da ka sani wanda yake da zunubi, duk aikin da ka sani wanda yake da zunubi, ko dai a sha wahala a kansa a yi zufa, an gane, wato ko kuma wato ya zamanto ba a sha wahala ba amma kuma zai samar da illoli. Duk aikin zunubi haka yake. In baka sha wahala da jiki ba, to kudinka zai tafi. Zunubi baya samuwa a banza haka, baya samuwa a banza. Wallahi duk da wuta zaka shiga ba zai samu a banza ba. Ka yi haƙuri, duk da cewa wuta zaka shiga in baka tuba ba, amma wallahi zunubi ba za a yi, ba a yin sa a banza. Shi za yanzu idan za ka yi sata sai ka sha wahala, amma in ka ga dama sai ka zo bakin masallacin nan ka kasa kaya kana cewa a saya, kuma a baka kuɗi, kuma in ka yi gaskiya kana da lada. Har ma alkawari annabi ya cewa in kai mai gaskiya ne amintacce, cikin ma annabawa kake, saboda ka yi kasuwanci bisa gaskiya. Amma yanzu wanda zai yi sata sai ya yi fako, kaga kenan akwai wahala. Don dole yanzu in kana so ka saci wayar wani a inda muke zaune nan, to sai ka lura, sai ka faki kowa. Kai yanzu ba zai yi hankalinka akan karatun da muke yake ba, a hankalinka yaya za a yi ba a ganka ba. Duk wanda zaka masa sata yanzu anan muna zaune, shi nutse yake, hankalinsa akan karatun yake. Amma shi ɓarawon da yake son ya sata ba hankalinsa akan karatun yake ba, hankalinsa a tashe yake. Idan ka taɓa yi, ka fito ka gaya mana gaskiya, ba haka ba ne? Ka gaya mana gaskiya, ba haka ba ne? To saboda haka in dai zunubi za ka yi, to ko dai ya sa ka wahala ko kuma kuɗinka su tafi. Amma ba ya samuwa a banza. Zunubi ba zai samu a banza ba. Yawa, amma shi lada yana iya samuwa kana shan inuwa. Yanzu haka kana zaune inuwa kake sha, kuma karatu ake maka, kuma lada, kuma ba ko kobo. Ko za ka biya ne in an tashi? Ba abin da za ka ba mu ai, kawai in mun tashi addu'a za mu maka, ka kama hanyar kanwa mu kama tamu. Ba shi kenan ba? Kuma Allah ya ba da lada, kuma kowa ya kama hanyar sa ya tafi. To haka harkar lada take, kana nitse za ka same shi. Shi galibi ma ayyukan da ake na lada nutsuwa ake so a cikinsu. Kaga dai a sallah akwai ɗumanina, akwai sakina, so haka abun yake. Amma zunubi idan za ka yi shi, to ko ka sha wahala jikinka ya ji, ko kuma kuɗinka su tafi a kansa. Kuma duk da haka shi aka fi yi, ko ba haka ba? Yanzu da Allah ya sa misali garaya muke kaɗawa a nan, a ko da ce garaya ake kaɗawa, Allah ya sauke, to da ba ku bane a gurin, wasu ne daban, don ku ba za ku zo gurin ba. Wala da garaya ake yanzu, da ba ku ne a gurin ba, wasu ne daban, kuma gurin a cike yake. To kaga yadda zunubi yake, dole sai an yi ture-ture. Nan kuma ka zo mu gaya maka maganar annabi, kana zaune shiru, a gama a yi maka addu'a, a ce Allah kai ka gida lafiya, kuma ya yafe ma zunuban kai baka aljanna. Can kuma dole sai an yi ture-ture da ashar da haɗa zufa da komai. In mai garayar ma ya tada tsiya ya ce sai an biya za a shiga gurin, ko ba zai ba? In ya tada tsiya wallahi haka zai ce, bai ce ba mai jin garayarsa kuma ba mai kallonsa, wallahi sai ya biya. Tiket ₦500, ka ba da 500 a yanka maka tiket zuwa wuta ko zuwa aljanna.
Kai magana mana, dole ka faɗa ina za ka je. Ga tiket da 500 kuma ka bayar zuwa ina? Kai magan ka faɗa wallahi, tun ban mu abin nan. Kai magan ka faɗa wallahi. Allah ya shirya mu. To shi yasa wannan fasalin mun yi wannan shimfiɗa dai saboda mu ba ku haƙuri. Allah da kansa ya ce wasbir nafsak. Allah ya ce ya Rasulallah wasbir, ka yi haƙuri, nafsaka da kanka, ka ɗora ma kanka haƙuri, ma'allazi ne ya du'una rabbahum, cikin waɗanda suka zamanto suna kiran Allah, suna bauta ma Allah Ubangijinsu, ka yi haƙuri da su. Jama'a sai mu yi ta haƙuri, mu yi haƙuri da junanmu, a bi Allah. Wani lokaci a zo maka da abin da baka jin daɗi, wani lokaci a zo maka da abin da kake jin daɗi, amma dai ka yi ta haƙuri. Da ni da kai duka mai ta haƙuri a cikin bautata ma Allah. Annabi Allah ya ce masa ya yi haƙuri da waɗanda suke kiran Allah suke bautata masa shi kaɗai, bil ghadati, wato da safe, wal ashiyi, da yammaci. Ba abin da suke nufi, yuridu na waje Allah, kawai abin da suke nufi zatin Allah. Ba wanda ya zo nan wallahi don ya samu kuɗi, wallahi ba wanda ya zo nan don a bashi kuɗi. Innama yuridu na waje Allah, kowa ya zo ne kawai don Allah. A yi haƙuri da kai, kai ma ka yi haƙuri da wani. Ku bautata ma Allah da safe, ku yi masa da maraice. Ba abin da kuke nema sai zatin Allah. Allah ya ba mu yardarsa. Wa hadhihi al-ayat, mala ya ce waɗannan ayoyi fi tafdilil fuqara, ta zo ne domin ta nuna falalar fakirai. To ayar ta zo don ta bayyana falalar fakirai. Kun ga waɗancan da duk muka faɗa, da shi abin nan Salman da Suhaib da Bilal, dukkansu Salman Farisi tafiyar da ya yi da wahalhalun da ya sha a hanya kafin ya shigo garin Madina, ya zo ya samu manzo Allah, ya musulunta, ya karɓi addinin nan, talauci da wahalhalu ba abin da ba su same shi ba. Suhaibu ƙasar sai bari, ƙasar Rum, ya zo Makka ya kama aikin talauci har ya tara kuɗi. Bilal bawa ne daga Habasha, shi kan ma azabtar da shi ake, sai da Abubakar ya fanshe shi. To yanzu sai ga shi waɗannan da duk wahalar da suka sha, talaucin nan bai illanta su ba, bai zama illa a kansu ba. Sai ga shi Allah ya saukar da aya ɗungurungum yana gaya ma annabi, ka yi haƙuri da waɗannan. Ka dubi talaucinsu, amma Allah yanzu da su yake magana, a yi haƙuri da su. To idan mai mulki zai raina talaka, to zai shiga wani abu daban. Talaka ba abun jefarwa ba ne, kuma ba abun banza ba ne. Ka san duk darajar mai daraja da mulkinsa dalilin talaka ne. In shi kaɗai ne a duniya sai a gaya mun sarautar. In ka waiwaya nan ba kowa, nan ba kowa, gaban ka to me za a yi? Waɗannan bayin Allah, annabi ya ce ka yi haƙuri da su. Shi yasa mala ya ce wannan ayar tana nuna falalar faƙiranci, wato faƙirai. Yana da bambanci da faƙirai mabukata, yana da bambanci da kai fatar talauci. Kada ka ji ana cewa maganar falalar faƙirai ka ce to Allah ya baka talauci. A kar kai wannan, ko ba gane ba. A nemi dai wadatar ƙarin ƙayin sadaka. Ko ya fi ai da kawai ka ce a ai faƙirai suna da falala, Allah ya baka talauci. A'a, kar kai wannan maganar malam.
Wa sababu nuzuliha, mala ya ce sababin saukar wannan ayar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, awwalu man amana bihi alfuqara, farkon waɗanda suka yi imani da shi faƙirai ne, ma'ana mabukata ne. Wa kadhalika, ya ce mala ya ce haka nan, kullu nabiyyin, dukkan wani annabin, ursila, da aka aiko shi, awwalu man amana bihi alfuqara, farkon waɗanda suke imani da shi su ne fakirai. Dukkan annabawa a nan abin da mala yake magana cewa farkon waɗanda suke imani da su su ne fakirai. Ko? To yanzu ko waɗanda suka taru a nan suke jin karatun nan ana tare da su. Kowa yanzu in ka rufe ƙofar masallacin nan kace a nan ya fitar da 50,000, wallahi masu fitarwa kaɗan ne, masu fitarwa kaɗan ne. To ina aganiya'un suke? Ina mawadatan suke? Amma kuma suna nan aiko. So shi yasa farkon kiran annabawa, dukkan annabawa waɗanda suka fara yin imani da su talakawa ne, waɗanda ba su da shi, mabukata a gurin Allah. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance yajlisu ma'a fuqara'i ashabihi, yana zama tare da fakiran sahabbansa mabukata, mislu Salman wa Suhaib wa Bilal wa Ammar bin Yasar. Waɗannan dukkansu kowanne ya sha azaba a hannun waɗanda suke mawadata da masu mulkin da suka ƙiyarda da annabin, sun azabtar da fakiran nan da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'aradar mushrikun, mushrikai masu kuɗi, kafirai waɗanda suke da kuɗi da wadata da mulki a hannunsu, sai suka yi nufin an yahtalu alaihi, su sha makance akan Annabi tsakaninsa da waɗannan, fi ɗaradil fuqara, cewa ya kori fakiran nan, su ba za su zauna tare da fakirai ba. Akwai waɗanda har yanzu fa da irin wannan halin suke. Har yanzu akwai waɗanda suke yana ganin ba zai iya zama cikin talakawa ba, ba zai iya zama cikin fakirai ba. Har yanzu akwai masu wannan tunanin. Ko sallah za a yi, zai ga shi bai kamata ka zo kusa da shi ba, tunda ba ka da komai. Yana ganin kawai kar ka zo kusa da shi. Group ɗinsu da ya zama su ne a wannan layin. Har yanzu akwai masu yi wani. Har yanzu in an zo an taru, in dai fakirai ne, to in ba sa ba sai dai ya koma can ya je ya tsuguna. To wannan ya yi ƙoƙari kenan. Wani kuma gaba ɗaya yana kallon da masu karatu da limaman da suke jan sallar da waɗanda suke zama kawai haka ana ta jin karatu, duk yana kallon su ba su da aikin yi ne. Shi ne kaɗai mai aikin yi. Ya za a wani lokacin ana ta cewa wai malamai su nemi sana'a. Wani a Makka kwanan nan yake tambaya na, yake cewa shi bai gane cewa da ake malaman nan su nemi sana'a. Yanzu duk karantarwar da suke da duk abubuwan da suke yanzu duk ba aiki ba ne, sai a ce su nemi aikin yi. Na ce ba daga Najeriya kake ba? Ya ce mun eh. Na ce a to ai baka da wani mamaki. A Najeriya kan ai mutum zai ɗaura maka aure, ya yi wa mahaifiyarka jana'iza, ya mata addu'a, ya yi mata komai, ya yi mata addu'o'i, ya yi wa babansa, ya ɗaura masa aure, ya sa masa suna, ya yi masa komai, amma zai koma gefe ce malamin ba shi da aikin yi. A Najeriya ko ba haka aiki ba ne? Yanzu shi ya ɗauka kaɗai wannan tallan gwanjan da yake shi kaɗai ne shi ne aiki, sauran duka ba aiki ake ba. Shi yasa wani yanzu duk sai ya kalle mu ya ga cewa da ku da kuka zauna da mai karatu da duk da ake yi ce wannan ba su da aikin yi ne. Shi yana da aikin yi, kuma aikinsa har ya fi a yi tallan zancen Annabi, aikinsa har ya fi ma a karanta Alkur'ani. Don haka duk waɗannan ba aiki ba ne. Kuma abin da ya sa yake kuma fa bai kawo mana ko kobo ba, kar ka ɗauka ko sisi ku ba zai ba ku ba, mu ba zai ba mu ba, ko ba haka ba ne? Ba abin da zai yi.
Yanzu inda duk azumi muke a nan, ba zai iya kawo mana abun buɗe baki ba don mun zauna muna karatu. To baka san cin mu ba, baka san shan mu ba, kana maganar ba mu da aikin yi. Kuma baka san cin mu ba, baka san shan mu ba, kuma kai ba mu taɓa roƙonka ko sisin kwabo ba. To ina ruwanka da mu? Su kuma waɗannan da suka zo suka zauna suke jin karatu, mai ka taɓa musu da kake cewa ba su da aikin yi? Cikin aikinka, me aikinka da ya amfane su? In ciyarwa ne baka ciyar da su ba, in sadaka ne baka ba su ba, in taimako ne baka taimake su ba, to me amfanin aikinka? Bai da wani amfani, kawai surkulle ne na mutane malam. Don haka wannan hali ne irin na waɗancan kafirai, su ba suke ta ƙoƙarin cewa annabi ya kori fakiran nan. Fi taradil fuqara, ya ce su ya kore su, lima lamma sami'u anna alamatar rusul, lokacin da suka gane cewa, suka ji cewa alamar manzancin annabi na gaskiya an yakuna awwalu atba'ihim alfuqara, ya zamanto farkon masu karɓan annabin in ya zo fakirai ne. Wannan alama ce ta annabta, haka yake a Taura. Amma duk annabin da ya zo, masu kuɗi ne suka karɓe shi da masu mulki, babu wannan annabin. Farkon waɗanda suke karɓansa shine fakirai. Shi yasa lokacin da aka yi hijirar farko aka koma Habasha, shi sarkin Habasha Najashi da waɗannan mushrikan suka azabtar da sahabban nan har annabi ya nema musu mafaka a can. Da suka ji an tafi can, sai suka haɗa gungu mawadatan garin Makka, kafiran mushrikan masu mulkin da kuɗin, sai suka bi su. Da suka je suka ce a ba su su a dawo da su. Farkon abin da shi sarkin Habasha Najashi ya tambaye su, ya ce shi annabin suwaye suka yarda da shi? Suka ce fakirai ne, ba su da komai, komai ba su da shi, su suka je suka taru a gindinsa. To shi kuma ya riga ya karanta a Attaura cewa alamar annabin ƙarshe shine talakawa su yi imani da shi. Sai ya ce musu to ya ba su gurin zama, maganar su koma can ƙasar ba zai ba, yanzu da gida da komai duk an ba waɗannan sahabban. So shi yasa yanzu za ka ga galibi mafiya amsa kira same su talakawa ne. Faja'a ba'd ar-ru'asa'ul mushrikin, sashin wasu mushrikai shugabanninsu sai suka zo, faƙalu suka ce ya Muhammad, itridil fuqara an ka kori fakiran nan, waɗannan talakawan ka kore su, mu ba za mu zauna tare da su ba. Fa inna nufusana ta'anifu an tujalisahum, ya ce mu rayukanmu ba sa son zama da su. Kaga kenan ya kamata yanzu ka gane cewa fa mawadaci baya son talaka, wallahi sai ɗaiɗai. Da gaske ne, da gaske ne nake gaya maka, sai ɗaiɗai daga cikin mawadata suke son talaka. Da yawa daga cikinsu ba sa son talaka. Gashi nan yanzu su ma suna faɗa, ko mu ne muka faɗa? Yawa, amma duk da haka yanzu wani mai kuɗi ya ji mu zai ɗora ma, ya ce wai muna jin haushin talaka. A'a, gashi nan wani babba ne mai kuɗi kafiri wanda ya riga ya kai yake wannan magana, ba ni ba ne. Fa inna nufusana, ya ce rayukanmu ta anifu an tujalisahum, ba ta son zama da su. Falau ɗarattahum, da za ka kore su an ka gabarinka, la'amana bika ashrafun nas wa ru'asa, ya ce da za ka kore su, da mafiya girma da daraja da shugabanni duk za su yarda da kai. Wai da annabi zai kori waɗannan fakiran, to da waɗannan mawadatan za su yi imani da shi, da waɗannan shugabanni masu mulki za su yarda da shi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wala tadrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori waɗanda suke bautar Allah, suke bautata ma ubangijinsu, bil ghadati da safe, wal ashi da maraice, yuriduna wajha Allah, ba abin da suke nufi sai zatin Allah.
An gane? Falamma ayasal mushrikuna, lokacin da mushrikan nan suka ɗebe ƙauna min daradihim, cewa annabi ba zai kori waɗannan ba, kalu sai suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, la in lam tatridhum, wallahi idan baka kore su ba, faj'al lana yawman, in dai har ba za ka kore su ba, to faj'al lana yawman, ka sa mana wani wuni daban, walahum yawman, sau ma a ba su wani wunin daban, amma dai banda mu haɗu da su kam. Kun ji maganar dai ko? To yanzu kai idan ka zo ka ce waɗannan duk fakiran ba za ka musu karatu ba sai masu kuɗi sun zo, yaushe za ka yi karatu? Ai ba za a yi karatun ba, wallahi ba za a yi ba, sai dai a daina. To wai wannan sharaɗin suka samu annabi, idan kana so in har ba za ka kore su ba, to ranar su daban, ranar mu daban. Kuma inda annabin fa zai haka ba za su zo ba, har ka ɗauka za su zo. Kowa sai ya ba da uzuri, da yamma an fi ciniki, a'a kaza da kaza, yana son ya rufe kaza da kaza, waye waye kaza, an dinga ba da uzuri kenan ba za a zo ba. Saboda haka kawai ka yi abin da za ka yi. Fa'anzalallahu, sai Allah ya saukar har yanzu ya ce wasbir nafsaka ya Rasulallah, duk wannan shawara da suke bayarwa ka yi haƙuri da waɗanda suka yi imani da kai, kawai ka tafi da su. Ba maganar wadata muke ba ko mulki, ba wannan muke magana ba. Kawai maganar waɗanda suka yi imani da Allah, ko min talaucin su, ka yi haƙuri da su, kawai ka zauna tare da su, ku yi ibada, ku bautata ma Allah kawai. Shikenan ai an raba maganar. Waɗannan mutane ya du'una rabbahum, suna bautata ma ubangijinsu da talaucinsu da komai, bil gadati da safiya, wal ashiyi da yamma, yuridu na wajhi Allah, suna nufin zatin Ubangiji. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka ya karkata ya kalli masu kuɗin nan, ka rabu da su. Ka ji kashedin da Allah ya sa ma annabi bayan ya haɗa shi da waɗannan fakirai, ya ce ka yi haƙuri da su, ku ci gaba da bauta mun. Masu kuɗin nan, wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka su karkata ga kallon su ma, ka rabu da su kawai. Turidu zinatal hayatid dunya, wai dan kana nufin adon duniya, ka rabu da su. Ai la tata'addahum wala tatajawaz bi nazrika ragabatan anhum, kada ka kalle su, kada kallon ka ya koma yana kallon su don kwaɗayin abun hannunsu. Wa talaban li suhbatin abna'i dunya, kuma wai dan kana neman sai ka yi abota da 'ya'yan duniya. Kaji yanzu Allah ya mai da masu kuɗin da masu sarautar duk wai su 'ya'yan duniya ne. To kuma ko da Hausa an ce maka kai ɗan duniya ne, me ake nufi? Wani ai ɗan duniya ne. To me kenan? To kaji yadda Allah fa yanzu ya mai da su, ya ce waɗannan duka rabu da su, 'yan duniya ne kawai. Waɗannan fakiran da suka yi imani da su za ka zauna da su, ka yi haƙuri ku ta bautata ba Allah, ka rabu da waɗancan 'yan duniya ne. Kaji ɗan duniya, kai ɗan duniya, eh ɗan duniya. Lokaci yayi? To mala ya ce lokaci yayi, kaga dole za mu tsaya ko?
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.